Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Abu Tsigai, kashi na 11, na marubuciya Amira Adam. Hajiya Ziza ce ta ɗauki nauyin muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Abu ta yi kamar bata gan shi ba har ya nemi waje ya zauna, sannan ta fara yamutsa fuska kamar wacce ta tashi daga bacci. Ɗaguwa ta ta kalle shi ta ce, Alhaji, lafiya kuwa? Na ga ka dawo, ko ba su tashi ba ne? Jogal ya furzo da iska mai zafi ya ce, wani sabon iskanci suke ji da shi, duk wacce na buga ƙofa ta buɗe sai ta ƙi. Wallahi idan suka ƙure ni ko? Abu ta soya fuska cikin damuwa ta ce, gaskiya ba su kyauta ba, amma kowane dalili ne ya hana su? A ɗan fusace ce, dalilin banza da wofi, wai har yaran nan ina yi musu magana za su rinƙa yi min kallo kamar waɗanda suka ga sabuwar halitta. Abu ta sauka daga kan gado ta ce, bari na je na gani ko za su buɗe. A rabu da su, daidai nake da zamanin su, kowane shege a gidan nan na san lagonsa. Jogal ya faɗa cikin ƙwarin gwiwa, musamman da ya lura da yadda Abu take ta lallaɓa shi tana ba shi baki. Mikewa ta ta fice daga ɗakin tana cewa, haba, ba za a yi haka ba Alhaji. Sai da ta janyo ƙofa ta wani bushe da dariya ƙasa-ƙasa yanda su Mariya ne kaɗai za su ji, ta fara cewa, haba ranka ya daɗe, idan ka sauwaƙe musu kuma ina zan iya zama ni kaɗai? Ka yi haƙuri, za su buɗe ƙofar. Kuma gaskiya kowaccensu ina so ka yi mata kyautar 50,000, ‘ya'yansu kuma kowa ka bi shi da 5,000 5,000. Mariya ji ta yi kamar kunnenta ne yake yi mata gizo, don haka ta sake zura kai jikin windo. Yanda ta ji sun yi tsit ne ya ba ta tabbacin kowa ya nutsu ita yake sauraro. Don haka ta tura ƙofar ɗakin ta ta zura ta ce, ko ba haka ba Alhaji? Alhaji bai san bidirin da Abu take yi ba, ya amsa mata da ƙarfi ya ce, eh, ai sai yanda kika ce. Abu ta fara ƙwanƙwasa ƙofar uwar 'ya'ya tana cewa, yaya, barka da safiya. Uwar 'ya'ya ta lif kamar bata ji ba har sai da Abu ta ce, to ita kam wannan ta yi wa rabanta domin 50,000 ɗinta ta wuce ta. Abu na niyyar yin gaba zarab uwar 'ya'ya ta ce, lafiya ƙalau 'yan nan. Na zagaya makewayi ne. Uwar 'ya'ya buɗe ƙofar ta tana muzurai. Ga duk wanda ya ƙare mata kallo zai fahimci tsantsar tashin hankalin da take ciki. Waige-waige ta fara yi ta ce, yarinya, 50,000 ɗin ta me? Babban falon su ta hango ta nuna mata ta ce, na ba wa Alhaji umarni zai ba ku 50,000 50,000, yaran ku kuma 5,000 5,000, amma ku same shi a babban ɗaki. Tun Abu bata rufe baki ba Salama ta zare sakatar ɗaki ta zuro kai, aikuwa ɗan Lami ya yi farat ya fito, dan dama jira yake. Yana fitowa ya nufi madafa, ya fusgo wata katuwar roba ya fara nuna Salame yana cewa, umma papa. Salama ta hankaɗe shi gefe tana yin gaba ta ce, zo ka gutsuri naman jikina ba shinkafa ba, shegen yaro, ga samu wa yake ta abinci. Abu haka ta ringa bi ɗaya bayan ɗaya tana fito da mutanen gidan, kafin wani lokaci sai ga su kowa a waje. Banda zumuɗin ganin fitowar Cogal babu abin da suke. Umarni ta ba su su tafi babban ɗaki, a can suka zauna, kowa sai raba ido yake. Ɗaki ta koma ta zauna a bakin gado ta ce, Alhaji, kai suke jira, kowa ya hallara a babban ɗakin ku. Da mamaki ya ce, ikon Allah, wani abin kika ce musu? Abu ta marairaice da murya ta ce, sai dai ina neman alfarma da ka yi musu kyautar kuɗi 50,000 50,000, yaransu kuma 5,000 5,000. A hargitse Cogal ya ce, 50,000 50,000? Abu ta tamke fuska ta ce, ko ba za ka ba su ba? Cogal ya sassauta murya ya ce, amma a duba lamarin da yanayin da ake ciki. Gundindin kin san a zamanin Buhariyya. Da sauri Abu ta katse shi tana cewa, waye kuma gundindin? Yanzu Alhaji har ta kai ka rinka kirana da sunan ta macen bunsuru? Tsoro ya kama Cogal ya sauri ya ce, wai kina nufin sunan gundindin yana nufin macen bunsuru?
Abu ta sake shan toka ta, amma ƙasan zuciyarta dariya ce fal. Ta kalle shi ta ga duk yayi zuru-zuru. Dariya ce ta kasa rikuwa ta tuntsire da dariya ta wayance da cewar, kai ma suna yana baka dariya ko? Wallahi ni ma lokacin kakata tana da rai take bani labari, wai ina ƙarama akwai wata aljana da ta taɓa maki ni. Ana tambayar ta ta ce wai sunanta ta macen bunsuru da yaran su na aljanu, kuma sunanta Gundundun. Amma an ce a lokacin an yi mana magani ta rabu da ni. Cogali haɗi yawu mai ɗaci yana sauke ajiyar zuciya. Yana shirin magana Abu ta yi karab ta sake cewa malamin da ya min ruƙiya ya ce wai ita Gundundun ita ce uwar mugayen aljanu. Kai Allah da ya mana tsari da sharrinsu. Abu ta faɗa kamar abin bai dame ta ba. Cogal ya tsaye da tunani yana kallon Abu, ganin haka ya sa ta ɗan tsure take ganin kamar yaran fo jirginta. Kallonsa ta yi ta ce, Alhaji lafiya? Cogal ya wayance da cewar a babu komai. Yanzu gaba ɗaya suna babban ɗakin a zaune kenan? Abu ta ce eh suna can. Amma ina so idan za ka ba su kuɗin ka danƙa mani a hannuna kana tsaye sai in raba musu. Kuma ka sa yanzu maza su haɗa mana kayan kari don wallahi yunwa nake ji. Cogala zuciyarsa ya ƙara tabbatarwa da lallai aljanu ne suka cinye naman da Abu ta ɗauka. Sai kuma yake jin gara ya saki jikinsa da ita. Domin yanzu ya ga za ta ba shi haɗin kai don yadda take girmama shi da daɗin kalamai ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Abu mayafinta ta ɗauka ta miƙa Cogal ta sa shi ya goge fuskarsa da duk wajen da tumatir da kayan lambu suka makale masa a fuska da jiki. Yana gaba tana biye da shi har suka ƙarasa babban ɗaki. Sai sun ne kai ƙasa take kamar mutuniyar kirki. Mutanen ɗakin ne suka bi su da kallo. Abu ta rakuɓe gefe tana fara gaishe su a karo na biyu. Ɗanlami yana hango mahaifinsa ya fasa kuka har tsakiyar kan Abu. Ya tafi wajen mahaifinsa yana cewa baba Mfafa ce. Ɗaukansa Cogale ya fara buga bayansa ya ce ya haƙuri Ɗanlami na. Yanzu za a ɗora girki, yunwa ko? Sauran ƙananan yaran kowanne yana raƙafe sai raba ido suke da alama suna son zuwa wajen mahaifin nasu amma tsoro ya hana su. Hakan ba ƙaramin tausayi ya ba wa Abu ba don bambancin Cogal yake nunawa ƙarara a fili ya fi son Ɗanlami. Kwafa Abu ta yi hankali ta furta, Ɗanlami kake kowa za ka ci ubanka kai da uban naka. Uwar 'ya'ya tana ƙuryar bango banda leƙen Cogal babu abin da take yi don ko kaɗan ta ƙi yarda su haɗa ido tun da shaƙar da ya mata a daren jiya ba ta gama warwarewa ba. Ba a ɗauki lokaci ba Cogal ya sa aka haɗa kayan karyawa sai da suka ci suka yi kat. Abu ma turawa ta rinƙa yi ba don tana jin yunwa ba sai don kar Cogal ya harbo jirginta. Bayan sun gama cin abincin Cogal ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya fara magana. Ina buƙatar kowa ya zauna a wajensa domin duk wanda ya fita ya yi wa kansa. Dubi don Allah yadda kuka zuba mana idanu kamar na mazan tsire. Idan kun yi haƙuri zan ba ku abin da ya tara ku. Haka Cogale ya ta yarfa su shi a dole mai amarya. Ya yaka ne don ya burge Abu. Kuma har wannan lokacin Ɗanlami yana cinyarsa yana lailaye shi kamar waina. Abu miƙewa ta ce Alhaji bari na je na ɗauko kuɗin a sallame su. Ai ba za su yi ta zama ba. Surutu ne ya fara tashi sama-sama a ɗakin, kowa zuciyarsa fes cikin jin daɗi. Abu na gama maganar ta fice ta faɗa ɗakinta. Ta jima tsaye tana dube-dube tana hango wani dogon kofin silba ta ɗauko ta zira a cikin mayafi. Tana shiga ɗakin ta janyo ƙofar ta rufe. Gaba ɗaya ido ya da kanta Cogal ya buga musu tsawa yana cewa kai wai me haka ne kuka kafe ta da idanu kamar tsofaffin mayu? Sun ne kai ƙasa suka yi sai dai kowanne a fakaice satar kallon Abu yake yana fatan ta fara rabon ta kan shi. Tana zuwa wajen da Cogal yake ɗauke da Ɗanlami a cinyar ta shammace shi ta ba wa Ɗanlami ral a ƙeya da wannan kofin silba. Nan take gantsare yana sosa wajen yana cewa baba kai zafi.
Cogal na shirin yin magana ta sakar masa a kai, sai ta zuba wata uwar ƙara tana bin su Raliya da sauran mutanen ɗakin tana kai musu kofin silba a kai. Ɗakin banda kukan yara da iyaye babu abin da yake tashi. Kowa hannu bibbiyu ya sa yana dafe kansa don kar a same shi aka. Raliya ce ta tashi za ta yi kan Abu, da sauri Cogal ya sha talota da ƙafarsa mara lafiya, ji kake ya rafta faɗi. Ya rufe ta da faɗa, "Kina hauka ne? Kin san wace ce kike shirin taɓawa?" Raliya za ta yi magana Abu ta sakar mata kofin silba a ƙeya, a gigice ta dafa ƙeya ta hau kurma ihu. Ni kam na ce Abu kin cika bala'i, wato iyalan Cogal ɗin ma su ma ba su tsira ba. To Allah Ubangiji ya kyauta ya kuma shirya Abu. Ga masu cewa gundindin ce ta ziyarce ni na fara rashin lafiya, to ku ji da kyau, na fi ƙarfin gundindin nesa ba kusa ba, ba ma za ta soma ba. Sannan kuma na ga sako, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, duk da dai an ce kar na ambaci suna. Ina yi muku godiya da kasancewa da kuke a koda yaushe. Sannan kuma ga waɗanda har yanzu ke sauraron wannan channel ɗin ba su danna mana subscribe ba, to su daure su danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sannan kuma ina muku albishir, sabon labari da aka ɗauki nauyin kawo muku shi, shi ma na nishaɗi ne mai suna Jejin Ƙwanƙwamai. Sai ku biyo mu a cikin sabon labarin domin jin yadda za ku sha dariya har cikin ku ya yi ciwo. Waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labari, Allah Ubangiji ya saka musu da mafificin alkhairi. Ina godiya sosai da sosai. Bisalam, kwana lafiya.